بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وهو أئمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ne ba mu ikon ganin wannan lokaci da ba mu ikon dawowa wannan majalisi mai tarin albarka na hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam na babban littafin Muwatta da babban shekun musulunci Imam Malik, Allah ya fara masa yarda. A yau Lahadi 25 ga watan Zulqa'ada bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara ta 1440, wacce ta daidai da 28 ga watan bakwai ta 2019, muke ci gaba da wannan karatu da fatan Allah ya dace da mu alfarman Annabi Muhammad. Yau za mu tashi a cikin kitabul Idain, za mu tashi babul amri bil akli qabla al-wudu'i fil Eid. Wannan babu zai mana bayani akan abin da aka so sunna ne mutum ya ci abinci watan kafin ya jijjifi ya zuwa sallan Idi, amma idin fitr da idin adha ma zai shigo min khilal bayan da sharh da tahlil, duka zai iya shigowa. Ubaydullah al-Laythi yake ce mana: حدثني يحيى عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أنه كان يأكل يوم عيد الفطر قبل أن يغدو. عبيد الله الليثي يا رويتو wannan daga Imam Yahya, Yahya ibn Yahya shi kuma ya karbo daga babban malami Imam Malik. Imam Malik ya karbo daga babban malamin sa shine Hisham ibn Urwa, shi kuma Hisham dan Urwa ya karbo daga baban shi shine Urwa ibn Zubayr, annahu kana ya'kulu yawm Eid al-Fitr. Wato Urwa ibn Zubayr ya kasance yakan rinka cin abinci ranar idin sallah karama qabla an yabduwa, kafin ya jijjibi ya zuwa masallaci. Ina fata mun da kafin ya fita ya je masallaci idi, a sallan wannan, a sallan da yake da suna sallah karama, sai ya dan ci abinci aka sannan sai ya fita, sai ya kama hanya zuwa masallaci. La malamai sun ta kaiwa da dawowa akan menene kiman shari'a akan wannan. Wannan shine qira'a ta fiqhiyya. Amma idan muka koma qira'a manhajiyya asariya na wannan nasi, za mu ga zai haifar mana da nusu nasoshi daban-daban. Na farko dai, za mu ga menene Imam Bukhari al-Hafiz ya ruwaito a cikin Sahih al-Jami' nashi. Ya ruwaito hadisi daga Anas bin Malik radiyallahu anhu qala: kana Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam يأكل قبل أن يغدو يوم العيد الفطر، يأكل تمرات ويأكلهن وترا. Haka Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda, ya ruwaito a cikin Bukhari, Sahihul Bukhari. Kenan Anas bin Malik ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yakan ci kafin ya fita gida, yakan rinka cin dabino ranar idin sallah karama kafin ya je sallah. La malamai suka ce wannan ne hikiman haka. Hikiman haka dan a nuna ma al'umma cewa bi ma'ana wannan abin, wannan buɗe bakin da suka yi ba ana wajabta ma mutum ba ne sai ya je sallar bayan sallar idi sannan ya sallar idi da azumi a bakinsa. An gane ko? Sai a nuna musu cewa a wannan azumi ya ƙare daga wannan lokacin tunda zai ci kafin ya fita. Wasu malaman suka ce daga cikin hikima kuma ba akwai zakatul fitr zai bayar ba. Kenan shari'a ya tattali duk lokacin da za ka fitar da wani nau'i na ibada sai a sa kai ma ka iya yin buɗe baki. Misali kaga za ka ba da zakatul fitr, mutum zai amfani da shi a wannan, kai ma za ka yi amfani da shi. Kamar yadda za mu zo a cikin sharri zai shigo a yaƙin sallan da yake gabato mu yanzu, sallan a adha, sallan idin babban sallah ko shi ma sai a ce a'a, shi kuma ana so ne ka riƙe bakin ka sai daidai yaƙin da za ka dawo idi, ba za ka yi layya ba.
Za ka fitar da wata nau'i ta ibada, to a lokacin kuma ake son bayan ka yi ta mubasharatan sai ka yi ne sai ka buɗe bakinka. Kaga wancan shi ma bayan ka yi zakatul fitr ka buɗe baki. Kenan duk lokacin da shari'a ya umurce ka za ka gabatar da wani ibada kan wani, sai a ce a to a nan an ba ka dama ka buɗe baki. Ina fata an bayyana Allah. Anas bin Malik haka ya rawaito hadisin da yawa su an rawaito su ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Yana Allah mazo Allah yana cin mene? Dabino, kuma yana yin witri. Witri shine mene? Mara ɗaya, uku, biyar, bakwai, tara, ta irin waɗannan. Ina fata an bayyana witri. Malamai suka ce ne hikimar da wasu Allah yake yin witri? Ta ce wallahi saboda wasu Allah yana girmama wahadaniya ta Allah. Wasu Allah yana son ya rinka wahada Allah a komi, shi yasa in ya tashi sai kaga alaƙan aikin shi da aƙidarsa ta tauhidi yana yin witri witri. Duk da akwai asar wanda ake ruwaitowa ana inna Allah al-witra yuhibbul witr, shi ma Allah wutiri ne yana kan abu, Allah mara ne yana kan abubuwa wanda suke mara Allah. To me yasa yayi da dabino abu mai zaki? Kaga a nan yana nuna mana a ce wani abu da za mu kawo muka taso da shi na al'ada, a ce in an wayi gari ranar idi a ba sa wanda ne alkama guda kaza ka haɗiye, ba yi da asali a ba shari'a ba bai da asali. Haɗiye alkama a ce za a baka ka haɗiye, ko kuma a zo a ce maka ai kun ruwa ka rinsa ido kan mene, ba wanda ya ba bai da asali a shari'a wannan. Da a yi da a ɗauki wannan a ba mutane, kuma a samu dabino ne a raba musu ko da ƙwaya ɗaiɗai su ci, ya fi zama sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kiga in kana zuwa idi tun kana ƙarami da dattijo ko kuma wani malami, sai yawa za ka ga malamai in suka je za ka dabino suke su siyasi amfani da shi, kuma kaga suna tarba ma al'umma sadaka saboda siyasa sunnan Annabi Muhammad. Na ba ka an bayyana. To wannan shine ingantaccen abin da ya inganta, ba wancan haɗiye alkama da sauransu ba. Ina ba ta fahimta Allah. To me yasa ya zaɓa abu mai zaki? Malamai suka ce ya zaɓa abu mai zaki ne saboda zuciya duk lokacin da aka ce maka an ji ta zamo ba komi, to tana kwaɗayin wani abu mai zaki. Domin wani abu mai zaki na da alaƙa da jijiyoyin da suke zuwa a kai, yana ƙara wa ido ƙarfi. Yana Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ya fitar da irin waɗannan a cikin littattafansa da dama, hikimar shari'a da ya fassanta dabino ko ya fassanta wani abu. Za ka ga akwai abubuwa na ban mamaki. Allah daga cikin wato wanda suka biyo sahabbai tabi'ai kenan, an ruwaito daga Muawiya ibn Qurra, shi da irin su Ibn Sirin, Muhammad ibn Sirin, Allah ya kara musu yarda, su sun kasa sahabbai sun ce saboda kulawar mu da wannan sunnan ba ga wani abin da ya shafi dabino ba kaɗai, a'a, ko da zuma ne in aka rasa dabino a iya ba mutane zuma su yi amfani da shi. Ina fata an bayyana kenan dai kaga ai yanzu ana da alaƙa da abu ɗaya mai ɗanɗanon zaki. Ina son ko alkama ai bai da zaki ko? A ba yi da kuma in aka yi an sa suga, wasu ma su sa su gare a Allah ya sa mu dace. Ina fata an bayyana. To wannan dai shine abin da shari'a ya kawo a wannan nafsi Allah. To me yasa a idil adha an so a gane? Shine hikiman da yasa kamar yadda muka faɗi, inda ka fitar da zakatul fitri sai a ce maka ka buɗe baki, inda kuma za ka yi menene layya sai a ce ka kame sai ka zo daidai layyan sai ka mene sai ka buɗe bakinka. Amma shi ma sunna ne fa ba wajibi ba. Domin ne in muka koma cikin Sahihul Bukhari, Imam Bukhari ya ruwaito hadisi daga Abu Burda. Abu Burda wata rana akala qabla salati yawm an-nahr, shi ranar babban sallah kafin a je a yi layyar da sauransu, a ranar kawai ya ci abinci. Aka zo kuma layya ya layya, amma layyan da akuyan da ya yawa dabban da ya yanka ba ta kai kiman wanda aka shari'a ta ce a yi layya ba. Bukhari, Imam Bukhari ya ce sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam da ya zo sai ya tabbatar miki da cewa lalle lallai yannan da kai Abin da ka yanka ba ta isa kiman da ake buƙata a layya ba, amma sai ya ƙyale shi akan buɗe bakin da ya ci abu kafin ya yi layya, ba laifi ba ne, wanda Allah sai ya shigo a kan shi. Kaga wannan yana nuna mana a ce ko da mutum ranar babban sallar ne kila lalura ko bukatuwa ya sa shi ya ci wani abu ko amantuwa ko wani abu, babu komi. Domin da ga wancan sahabin ya yi, da Allah ya gyara mishi layyan shi ne, amma bai ce komi akan abin da ya ci ba. Ina fatan an fahimta, kenan babu komi idan mutum ya yi haka. Ina fatan an fahimta Allah. To ga wanda zai layya, abin da aka fi so gani layya shine ya dan jinkirta azumin shi, ya jinkirta riƙe bakin shi, ba azumi ba ne, riƙe baki ne. Idan ya jinkirta shi, yaƙin da zai dawo, abin da aka fi so shine ya yi haƙuri a yanka dabban nashi, sai a ciro miki ko da hanta a gasa da sauri, ya zama da shi zai buɗe baki. Wannan shi ne aka fito a shari'a. Ya yi buɗe baki ɗaya da zuzubin naman layyan shi. Kuma kamar yadda muka sani, layya ba a layya naman sadaka ne, sai abin da za ka ije na bukatunka. Kuma layya ba a kai da ko da fatar, sadaka ake yi shi. Ina fata an bayyana, domin ka riga ka ɗauri niyya, ka zamo rusaika, watan udhiyya ce abin da zaka ba Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata mun fahimta, to don haka baya yiwa an irin wannan. Allah ya sa mu dace alfarman Annabi Muhammad. A wannan kenan. Hadisi na gaba yake cewa hadathani an Malik an Ibn Shihab an Sa'id ibn Musayyib annahu akhbarahu أن الناس كانوا يؤمرون بالأكل يوم الفطر قبل الهجوم. Imam ya taɓo wannan hadisi daga Imam Malik, shi kuma Imam Malik ya taɓo daga babban malami shi shine wannan Hisham ibn Urwa, shi kuma Hisham dan Urwa a wannan riwayar ya taɓo daga Sayyidina Sa'id ibn Musayyib, wato babban malamin hadisi ko Sa'id ibn Musayyib. Mun dai ta magana akan wannan duka wanda ka faɗa yayi. Shi kuma wane annahu akhbarahu sayyidina Sa'id ibn Musayyib ya baki labari annan nasa kanu yu'maruna bil akli, mutane an kasance ana umurtar su su rinka cin abinci yawmal fitri a karamar ranar karamar sallah. Ka gani, saboda kiyayo wannan da aka yi daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, an umurce su ya su rinka yin su rinka buɗe bakin su kafin su je sallan idi qabla al-wudu, tun kafin su jijjifi su kama hanya. La kenan idan ba a karaman sallah ba, idan aka samu abubuwan sallah, wato mafhumul mukhalafa shi zai zama na ana umurtar su da menene? Kamewa sai an dawo. To shi kenan na fare sai ya zama na mutum ne zai layya, amma ba zai iya jure ma wannan ba, yana da fansa ko yana da wani abu, bana yin ci abinci ba ku sunna ce. Shi idan mutum ya yi yana da lada, in bai yi ba yana da bayi da zunubi. Amma idan ya haɗu da niyya da azuma sai kuma wani akasi ya sa ba a yi ba, to yana da lada. Niyyatul mu'min khairun min amali. Ina fatan an fahimta Allah. To ka ji wannan. A wannan to wannan shine abin da ake so ga wanda ya kasance yake da wannan. To amma a nan akwai abin da ake so mai nan ya kula da shi. Idan ka koma wasu hadisai ko ka koma wasu mazahib, za ka ga ana kawowa mai layya wanda yake da garanti zai layya, akan so ya jinkirta wasu abubuwa daga cikin su kamar mene? Kamar aski. Me wanda zai layya an so ya jinkirta yin aski, ya bari sai ya dawo daga idi ya yanka dabban na yanke akai fa kumba ko kuma mu ce ne farce, shi ma an so ya jinkirta fa da wasu ababen da suka yi kama da wannan, saboda mai shari'a wasu hadisai suna nuna duk idan mutum ya layya Allah zai ba shi lada duk kafan ilin gashin shi da wasu aka yi suna, Allah zai nuna ba shi lada ta wannan. To da zaran ya cire waɗannan ababen ya rage ma kanshi ne tarin lada da yawa. Ina fata an fahimta. Shi yasa malamai suka so ga wanda zai layya ya ɗan rinka jinkirta irin waɗannan Ke bari sai ya dawo ana yin layyan sai wa'annan ababen nan shi. Ina fatan an fahimta. Shi ma wannan alama da istihbab, mustahabbi ne, an so in mutum ya yi haka. In kuma a'a, shi ya ga kawai zai gaban kan ke je gyaran ke wannan shi ma ba laifi in yayi, ba matsala ba ne, amma dai fasla da yawa da wasu abubuwa za su wuce shi. Ina fatan mun fahimta. Allah to wannan kusan abin da muka fahimto shi kenan daga cikin wannan babi na wanda yake umarni da cin abinci a sallah karama da kuma jinkirta shi a sallah babba. Sai babi na gaba yake cewa babu ma ja'a fi tafsiri wal qira'ati fi salati al-eidain. Astaghfirullah. To ma sha Allah. Qala Malik, Imam Malik ya ce wala ara dhalika ala an-nas fi al-adha. Imam Malik ya ce ba na ganin mutane a babban sallah za su rinka buɗe baki kafin su je idi. A'a, bi ma'ana yana nufin Imam Malik wannan ba shi ne abin da al'umma suka saba da shi ba min sunna. Kaga in ka ɗauko wancan hadisin Abu Burda da Bukhari ya ruwaito, wanda gashi ya ci abincin akala qabla salati yawm an-nahri, kaga ya yi daidai da fatawar Imam Malik kenan. Gashi an samu sahabi wanda shi ya ci a ranar babban sallah kuma kafin ya layya. Amma manzo Allah gyara miki layya yayi, bai gyara miki cewa me yasa ka ci ba, saboda menene? Sunna ne, ba wajibi ba ne. Ina fatan mun fahimta. To wannan dai maganar Imam Malik a ƙarshen wannan babu yana da ƙarfafa mana abin da muka kawo na daga waɗancan abubuwan da magabata suka faɗi, Allah ya saka musu alkhairi. Babu na huɗu ke cewa babu ma ja'a fi takbir wal qira'ati fi salati al-eidain. Wannan babi zai yi mana bayani akan yadda ake kabbara da ake yi da karatu na sallar idi, na sallar idi guda biyu, sallah karama ce ko babba. Maliki cewa hadathani Yahya an Malik an Damrata ibn Sa'id al-Mazini an Ubayd Allah ibn Abdullah ibn Utbah ibn Mas'ud أن عمر بن الخطاب سأل أبا واقد الليثي ما كان يقرأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم في الأضحى والفطر، فقال كان يقرأ بقاف والقرآن المجيد واقتربت الساعة وانشق القمر. Wannan hadisi Ubaidullah allati ya karɓo shi daga Imam Yahya. Imam Yahya Allah ya ƙara masa yarda ya karɓo daga Imam Malik. Imam Malik ya karɓo daga Damra bin dan Sa'id al-Mazini. Shi kuma ya karɓo daga Ubaidullah bin Abdullah bin Utba bin Mas'ud. Shi wannan Abdullah Ubaidullah bin Abdullah shi kuma ya ce anna Umar ibn Khattab, lallai Sayyidina Umar dan Khattab Allah ya ƙara masa yarda, sa'ala Aba Waqid al-Laythi, ya tambayi wani daga cikin sahabbai ana ce mishi Abu Waqid al-Laythi, ما كان يقرأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم في الأضحى والفطر؟ Me manzon Allah yake karantawa a sallan kala karama da babban sallah a yi sallan idi din an ce? Fa qala, ya ce kana yaqra'u bi Qaf wal Qur'an al-Majid. Manzon Allah yana karanta suratul Qaf wal Qur'an al-Majid a raka'an farko. A raka'a na biyu ya karanta iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar. Ina fatan bayyana wannan shine qira'a ta fatiha ta wannan nafsi. Amma qira'a al-azhariyya al-manhajiyya aw manhajiyya al-azhariyya, a la, akwai ababen dubawa ko akwai kuma ababen haɗawa da yawa. La daga ciki ne za mu ga Imam Yahya ya Ubaydullah da shi ya karɓo wannan daga Imam Yahya. Imam Yahya shi kuma ya karɓo daga Imam Malik. Imam Malik ya karɓo daga Damra ibn Sa'id. Shi wannan wane ne Damra bin Sa'id? Allah shine al-Ansari, ibn Sa'id al-Ansari, kuma al-Mazini, bina daga cikin manya-manyan malamai wanda Imam Muslim ya ruwaito hadisin shi, sannan ashabu sunan guda huɗu, Imam Tirmidhi, Imam Abu Dawud, Imam Nasa'i, Imam Ibn Majah, waɗannan su ma sun ruwaito. Ina fata an bayyana Allah kaga babban malami ne. Shi kuma ya karɓo daga Ubaydullah ibn Abdullah ibn Utbah bin Mas'ud.
Abdullahi Ubaidullah ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud. Shi wannan sika ne. Shi wannan Ubaidullah din sika, wato wanda an amince da addininsa da iliminsa da tarbiyyarsa a musulunci. An karɓa addini a hannunsa. Allah a yaushe ya rayu? Shi ya rayu a kamar yadda malamai suka ce gaba ɗaya tsawon rayuwar shi ya yi ya rasu ya koma ga Allah ne hijira na da shekara 68. Ya rayu tsawon rayuwa 58 masu albarkar gaske. Ina fata an fahimta. Allah shi ɗan nan yana gaya mana shi wannan Ubaydullah ibn Utba bin Abdullah ibn Utba bin Mas'ud ya ce anna Umar ibn Khattab sa'ala Aba Waqid al-Laythi. Ya ce sai Umar shi ne ya tambayi Abu Waqid al-Laythi. Allah min haythu sina'ati hadith sai mu ce ta ina Ubayd bin Abdullah bin Utba bin Mas'ud bai inganta ya haɗa sai na Umar bin Khattab. To ta yaya zai ce Umar bin Khattab kuma ya ce? Kaga in muka duba isnadin za mu ga akwai nau'i na irsa. Ina ba ta an fahimta. To amma hadisin ba zai zama mursal ba in muka koma ta littafin Sahihu Muslim. Domin Imamu Muslim ya ruwaito daga Fulayhun, shi kuma ya karɓo daga Zamra nafsin wannan isnadin. Amma a isnadin Abu Waqid al-Laythi ya ce ne sa'alani Umar ibn Khattab. Shi Abu Waqid ɗin nan sahabi ne, ya ce Umar dan Khattab ne ya ne ya tambaye ni. Imam Nawawi Allah ya kara masa yarda ya ce wannan isnadin na Muslim ya kasa na Imam Malik, ya zamo da shi muttasilul isnad saboda ingantacce ne ya tabbata a tuwan Abu Waqid al-Laythi da Sayyidina Umar bin Khattab. Ina fata an fahimta, kaga hadisi ya zama bai da iskal kenan. Ina fata an fahimta. Allah to shi Abu Waqid al-Laythi wane sunansa? Wasu malamai suka ce sunan shi Haris bin Malik bin Haris. Wasu suka ce a Auf bin Haris sunansa. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ne shahararre, sai dai alkunyanci ya rinjayi sunansa, an fi sanin sunansa. Ina fata an fahimta. Allah to shi ne nan ke gaya mana, kaga in muka ɗauki riwayar Muslim muka haɗa, kaga hadisi ya sa shi mana muttasilul isnad. Yace anna Umar ibn Khattab, sai na Umar dan Khattabi Allah ya kara masa yarda, sa'ala Abu Waqid al-Laythi, ya tambayi Abu Waqid al-Laythi ya ce mishi ma kana yaqra'u bihi Rasulullah, menene Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake karantawa fil adha wal fitr, a idin adha da idin fitr. Allah Imam an-Nawawi ya ce ba zai yiwu a kaddara cewa wai wannan tambayar sai Umar bin Khattab yayi ne dan bai san me manzo Allah yake yi ba. Yace wanda yayi sallah ga manzon Allah sallar Idi bir duk, to galiban wani lokaci Imam Nawawi ya ce zai iya yiwuwa yayi masa tambaya ne dan ya jarraba ta, domin wani lokaci bubbai kan yi ma ɗalibinsa haka, sai ya kalle shi ya tambaye shi dan ya gane menene shin yana fahimta zai iya riƙo ma mutane addini ko ba zai iya ba. Kaji dalilin da yasa sai na Umar ya tambaye shi. Wasu malaman suka ce a'a zai iya yiwuwa sai na Umar ya yi kokonto, sai yana neman ya tabbatar tun da gagarancin sahabin Annabi Muhammad, bari in tabbatar a shi. Kaga ihtimal ta biyu. Ihtimal na uku, sai na Umar yana son ya nuna ma al'umma wannan sunnan Annabi Muhammad. Sai ya zama na bi ma'ana ba ni in faɗi ba ku ce a'a dan ni khalifan shi ne, a'a to bari ku ji ma daga cikin sahabbansa. Me manzon Allah yake yi a gaban mutane? Sai wannan bawan Allah Abu Waqid al-Laythi ko Haris bin Malik ko kuma Auf bin Haris sai ya ambaci abin da manzon Allah yake yi. Kaga hanya nau'i na jagora yanda za ka yi ka karantar da ɗalibanka da zamantakewa. Sahabbai sun iya zama da yanda suka dace da samun Annabi Muhammad ya karantar da su, haka suka iya karantar da na baya da su. Ke galiban kai a matsayinka na malami ko kuma a'a wanda kake sai da wani abu ko menene, ka zamo mai haƙuri, mai iya mudarati. Annabi Muhammad ya iya zama da mutane. Sayyidina Rasulullah zamantakewar ta abin ban sha'awa wanda ya kamata al'umma su ɗauka su tabbata a rayuwarsa. Zaman shi da sahabbansa, zaman shi da matansa, Zaman shi da al'umma mabambanta, kai har zaman shi da wanda ba musulmi ba sallallahu alaihi wa sallam ya ba duniya darasi ta koya. Ina fata an fahimta. To ya wajaba mu ma mu zama muna da irin kyakkyawan alaka irin wannan. Ba ya zama na faɗin Annabi Muhammad da soyayya a baki ba, amma a aikace wajen ibada da mu'amala da akhlaq ba a samun wannan. Wannan ya zama kawai tatsuniya da taɗin shafuka. Ina fata an bayyana. Yawwa, malamai ce mana suke yi ne fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bir rijali falah. Ku kamanta ko da menene ba ku zamo iri ɗaya da su ba. Ƙoƙarin kamantawan ma babban rabo ne a musulunci. To Allah ya ba mu iko alfarman Annabi Muhammad. Ina ba ta an fahimta. Allah to kaji yadda Sayyidina Umar bin Khattab Allah sai ya ce miki faqal, sai ya ce miki kana yaqra'u bi qaf wal qur'an al-majid. Me yasa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yana karanta wannan suran da suratul qamar iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar? Malamai suka ce saboda hikiman da ke cikin su waɗannan ayoyin surorin guda biyu, in kana neman ka ga fim na tashin alkiyama to ka karanta su. Zai kawo maka duk yadda ake. Me yasa? Saboda kamanceceniya. Mutane sun taso za su je sallar idi, sai sun fita ganuwan garinsu. In sun fita nan sun fita mazansu da matansu da yaransu. Bal manzo Allah cewa yake har mata ma wanda suke cikin yanayi na jini su fita su ta zikiri. Wannan sifantuwa ne da kiyama Allah kuma su taru gu ɗaya su bauta ma Allah a irin wannan. In suka tashi za ka gansu ga sunan kalfarashin mabsu, ga sunan hululu wanda ba zai iya yiwa ƙididdigan ka ba, dan a tunace da kai alkiyama. Shi yasa za ka ji a cikin suratul qamar za ka ji Allah na kawo maka irin wannan. Ka gani jaradun muntashir, ka gani za ka gan su kamar fara a cikin watsawa. Kaga yana kama da taron kiyama. Shi yasa manzo Allah sai yana karantawa kuma din ya nuna mana waɗanda suka yi kuskure a baya aka halakar da su aka karar da su, to kuma ku kiyaye kada ku yi masa. Ina fata an fahimta. Shi yasa akwai hikimar karantawa Allah. To me malaman hadisi Al-Hafiz Ibn Abdul Barr rahimahullah ya ce wannan isnadin na Imam Malik akan cewa manzon Allah wannan ya karanta, ya ce in ba Malik ba ba mai isnadi irin wannan daga kanshi malaman hadisi suka ɗauka. Amma aktsaru jumhur, ay aktsar na malaman hadisi da jumhurul a'imma sun ruwaito ne manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana karanta sabbih isma rabbikal a'la ne da ala ataka hadithul ghashiya a raka'a na biyu. Kuma wannan shine fahimtar mazhaban Imam Malik. Ku lura wani lokaci dole sai ka rinka karatu da lura, za ka ga akwai fahimtar Imam Malik, akwai madarasar Malikiya. Wani lokaci Imam Malik za ka ga madarasar ta saba ma fahimtar. Kaga a madarasar menene suratul a'la ne sabbih isma rabbikal a'la a aya na biyu a raka'a na biyu a karanta hal ataka hadithul ghashiya, amma ba ta wai Imam Malik ba Muwatta kuma gashi. Allah to mu koma kuma a cikin mudawwanatul kubra, idan ka ɗauki mujalladul awwal na darul hadith shafi na 250 da aka tambayi Imam Malik 250 zuwa ɗan gaban shi kaɗan cewa yayi suratul shamsi wa shamsi la a karanta da kuma sai ya ce da sabbih isma rabbikal a'la. Wannan Abdurrahman ibn al-Qasim shi yayi masa wannan tambaya. Imam Malik yayi wannan fahimta din ya nuna maka fi'a, wato manzo Allah an ruwaito ya karanta surori da dama amma ya fi shahara da waɗannan. Shi sa ko wannan da Imam Malik ya kawo, Imam Muslim yana zuwa ya ɗauke shi sai ya sa shi a cikin sahihu Muslim nasa. Ina fata an fahimta kenan ko liman ya karanta waɗancan ko ya karanta sabbih isma rabbikal a'la da alhataka shi ne wanda manzon Allah ya fi karanta su, ko kuma irin wanda Imam Malik ya faɗa a cikin mudawwana wal shams da sabbih isma rabbikal a'la. Ina fata an fahimta. To duk wanda dai mutum ya yi shi fawasi'un shari'a ta ka. Ina fata an fahimta. Sai sa zaka ga sallar Eid tana da irin abubuwa da in ka bi ta zaka ga galiban malamai sai ga suna buɗe mata babi, suna mata ko kuma a cikin babi sai kaga an ɗiban mata saboda tana da hukunce hukunce daban-daban. Komai na ta za ka ga na daban, wannan daban, wannan daban, wannan daban. Ina fatan an fahimta. Allah to nan wannan abin da za mu iya fahimta kenan Cikin wannan nassin lura da lokaci. A hadisi na gaba yake cewa wa hadathani an Malik an Nafi' al-Mawla Abdullah Ibn Umar annahu qala shahidtu al-adha wal fitr ma'a Abi Hurairah فكبر في ركعة الأولى سبع تكبيرات قبل القراءة, وفي الأخرى خمس تكبيرات قبل القراءة. قال مالك وهو الأمر عندنا. Wannan Imam Yahya ya karɓo daga Imam Malik, Imam Malik ya karɓo daga Imam Nafi, shi kuma Imam Nafi dama mun san maula ne, watan almajiri ko khadimi ko bawa na Sayyidina Abdullah Ibn Umar. Annahu qala, ya ce shahidtu al-adha, shi da kanshi ya ce a na je shi watan na je sallan idi na babban sallah, wal fitra da sallan idi na karaman sallah ma Abi Huraira, da sayyidina Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. فكبر في ركعة الأولى سبع تكبيرات. أكبر فرقو سيدنا أبو هريرة سي ركعة سي كبر أنا وإيه بقي كافي قبل القراءة، كافي يفار القراءة. وفي الآخر وفي الأخرى أو أنت كما خمسة تكبيرات قبل القراءة، وأنت كما سي بيار kenan banda wanda ya faɗa wajen tasowa. Ina fata an bayyana Allah kaga wannan abin da yake nuna mana kenan wannan nassin qira'a ta sahihina ce. Wa qala Malik, Imam Malik ya ce wa hada wal amru wa huwa al amru indana, wannan shine al'amarin mu a wajen malaman Madina. Idan muka koma za mu ga hadisin da ya ga isnadi, Imam Yahya ya karbo daga Malik, Malik ya karbo daga Nafi, Nafi ya karbo daga babban malami shine Sayyidina Abdullah Ibn Umar. Abdullahi dan Umar annahu qala, ya ce a shahidtul adha, na ji sallan, na yi sallan idi da babban sallah, wal fitra, na yi na karaman sallah ma Abi Huraira, daga sayyidina Abu Huraira. Fa kabbara fi rak'ati al-ula sab'a takbirat, sai kabbara guda bakwai a cikin kabbarar farko. Kenan wannan yana nuna mana banda ta da kabbarar farko sai kuma ya ƙara shida suka zama nawa? Bakwai. Ina fatan an fahimta. A na farko kenan. Allah gayi nan qabla al-qira'a yayi shi ne kafin qira'a. Wa fil akhirati, ana ƙarshe kuma hamsa takbiratin qabla al-qira'a. Na ƙarshe kuma na biyu, raka'a na biyu sai yayi kabbara biyar banda na ɗagawa daga raka'a. Kaga in ka haɗa da shi zai zama nawa kenan? Shida. Allah. To muna da dalili akan irin wannan, akwai dalilai a laba. Idan ka koma za ka samu wannan Imamu Hakim Abu Abdullahi a cikin Mustadrak nashi da Imamu Tirmidhi a cikin Sunan nashi sun ruwaito daga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana yin kabbara bakwai a na farko. Idan ya je na biyu banda wanda yake yi na miƙewa, sannan sai ya ƙara biyar, kamar yadda wannan riwaya ne. Allah kaga in ka lura a nan shari'a yana duba abubuwa bakwai bakwai yana da tasiri a cikin musulunci. Za ka ga sama bakwai, aljanna bakwai, wuta bakwai, kwanakin mako bakwai, haka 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 in ka duba sai ka ga Allah har duniyan gaba ɗaya Allah ya halitta sama da ƙasa ne a menene fi ta ayyami. A ranar na bakwai shine ranar Juma'a, a ranar aka halitta annabin Allah annabi Adam. Kenan bakwai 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 yana da mawqifi a shari'a. Kida ga Allah yana gaya mana Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna. Allah ya halicci sama guda bakwai ne, ƙasa ita ma guda bakwai. Shine abin ban mamaki Qur'ani da abin da yake, amma sai ka samu kawai wanda zai zo ya dinga fita ta maka surutu da shafi faci da tatsuniyar shi, ai saman nan sun fi ƙarfin bakwai, sun kai guda kaza, sun kai guda kaza, abubuwa wanda ba yi da inganci, ba isnadi, babu dalili. Komin isnadin shi, komin ƙarfin shi ba ta Qur'ani ya za a iya karo da Qur'ani. Allah ya ce shi ya halicci sama guda bakwai, ya halicci ƙasa guda bakwai. Kai kana zuwa kana ta mana wani tatsuniya kana faɗin cewa sama wasu wuce bakwai sun wuce kaza. Wannan bai inganta ba, domin Qur'ani ga abin da ya nasanta. Allah kila kuma wani ya ce ah to ya za ka yi da kuma malaman geography sun ce duniya guda tara ne, ko Akwai irin su Mars, Jupiter, Venus, menene ga sunan dai. To ai sun ce duniya ne. Su ko duk inda suke kaiwa suna dawowa wannan wani falawat ne Allah ya ije su, ko sama ta ɗaya ba su taɓa zuwa ba. Ba su taɓa zama zuwa ta ɗaya ba, ballantana su ga daga nan zuwa na biyu na uku na huɗu ina suka ji. A Allah ya bar su ne a wani waje. Yasa Allah ke gaya mana ya ma'asharal jinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqtari samawati wal ardi fanfudu amma la tanfuduna illa bi sultan. Kaga ko da an ce ku je din, to fa ba za ku duk inda za ku je fa izinin mu ne, sai abin inda muka tsaye da ku. Domin shi ɗan adam yana son bincike, yana son ilimi. Idan kaga ɗan adam yana ƙaurace ma majalis na ilimi ko yana ƙaurace ma karatu, ka tabbatar ma ya san ta ni'imar da Allah ya yi mishi ne girma ya ije ta a baya. Amma ɗabi'a fitra ta ɗan adam haka Allah ya tsara ɗan adam. To kaga bakwai bakwai suna da tasiri. Allah to nan da Imam Abu Huraira ya zo ya kabbara biyar, dama mun ce wannan yana nuna mana kabbara na biyar ɗin guda biyar ɗin nan banda na miƙewa, in an haɗa da na miƙewa zai zama shida. To Allah ya za mu yi da wannan hadisin? Imam Tirmidhi ya ruwaito shi a cikin Ilal, shi ma wannan ne wanda muka ruwaito, wanda aka ruwaito manzo Allah yana yin kabbara bakwai sannan ya zo ya biyar. Imam Tirmidhi ya ce sa'altu anhu Muhammadan. Idan ka biya faɗi wannan to babban malami shi ke nufi Imam Bukhari. Na tambaye shi ya wannan hukunci, Imam Bukhari ya ce sahih, ya inganta, ko da ni ba fitar da shi ba. Ina fatan an fahimta. To shi kuma sai ya zamana a cikin sahihul jami', sunan jami' nashi, sunan na wani Imam Tirmidhi, sai ya ruwaito wani shi kuma menene kabbaran sun zo ne ba'da qira'a, bai san an yi karatu sannan aka yi kabbara. Malaman hadisi suka yi ta akan Imam Tirmidhi, wa ya aike ka? A isnadin akwai muttahamun bil kadhib, bal akwai ma shaykhun kazzabi, kamar yadda Ibn Dahiya yake cewa, ya ce duk cikin sunan Tirmidhi babu abu mai munin wannan abin da aka kawo akan cewa manzon Allah ya yi karatu sannan ya yi kabbara. Jimin canza kawai sigar da aka so ai, kaga yadda malamai suka jujuma canza sigar kawai ai gabatar da gaba da baya, kamar yadda daular Banu Umayya suka yi ta ƙoƙarin yi wajen yin kutuba, su gabatar da kutuba sannan su sallah ko kaga yadda tarihi ne da malamai suka yi jujuma a kan. To shi ma wannan sai da ya gama Imamu Tirmidhi wannan kenan dai raka'a kabbara bakwai ake yi a raka'an farko duk da kabbaran arma, sannan kuma a raka'a na biyu ana yin banda kabbara na miƙewa. In ka haɗa duk da kabbara na miƙewa zai zama ana yin guda shida kenan. To Allah ya sa mun dace. Qala Malik, Imam Malik ya ce wa huwa al-amru indana, wannan shine al'amari abu. In ya ce maka al'amru indana yani mu mutanen Madina, mu mutanen Madina. To sai nasi na ƙarshe yake cewa qala Malik fi rajulin wajada an-nasa qad insarafu min as-salati yawm al-eid innahu la yara alayhi salatun fi al-musalla wala fi baytihi innahu in salla fi al-musalla aw fi baytihi lam ara bidhalika ba'san yukaffiru sab'an fi al-ula qabla al-qira'a wa khamsan fi ath-thaniya qabla al-qira'a. Wannan nasi ta Imam Malik. Imam Malik Allah ya ƙara masa yarda, kamar an masa tambaya sai ya ce to gayi nan. Qala Malik, Imam Malik yake cewa fi rajulin wajada an-nas qad insarafu, fi rajulin wajada an-nas qad insarafu min as-salati yawm al-eid. Imam Malik ya ce to muƙaddara mutum ne ya je zai je sallar idi, ya fita wajen garuwa ko ya je misali ya je ƙofar doka yana zuwa kawai sai ga mutane suna ciyowa idi an tashi. Shin ya zai yi wannan bawan Allah? Zai koma gida ne ya yi nafila maimakon wannan, ko a'a zai tsaya a filin idi ya yi? Shine nan Imam Malik yake cewa innahu la yara alaihi salatun fil musalla. Imam Malik ya ce ko alama ba yanda za a yi ya ce bari ya zauna a idi, idi ya riga ya wuce ba a rama shi. Al-Hafiz bin Abdul Barr ya ce me yasa? Yace saboda wannan sunna ce, sunna ce ba juma'a ba ce.
Da juma'a ne sai a ce ka dawo gida ka zo karama. To wannan sunna ce ka yi sakaci, an riga an tashi da kai an gama. Don haka ba zai dawo, wala la yura alaihi salatun fil musalla, ba zai je masallacin idi ya fita wajen gari ya ce zai je rama sallan nan ba. A'a, daga sai inda yake shikenan. Wala fi baitihi, kuma ba zai dawo gida ya ce shikenan tun da na dawo gida bari in je in yi sallah na a cikin gida. Shi ma ba ya yi haka ba. Wannan shi ne mafi ƙarfin fahimtar malaman musulunci. Mafi ƙarfin fahimtar malaman musulunci. Mu lura da kyau, wannan ana magana akan mutum ɗaya fa, ballantana ma ga jam'i. Ballantana ga jam'i. Yace baya yiwuwa wannan. Wa innahu in salla, ya ku lura da jumla. Wa innahu in yufidu at-taqlid. Imam Malik ya ce to da zai kasance wannan yana bisa nuna maka karanci, yana da wahalan gaske a samu, amma da za a iya samu, da za a iya samu, ka lura ba. Wa innahu in salla, idan ma da zai ce shi sai yayi sallan ko a filin idin, tunda ya riga ya je an riga an sallan idi, sannan ya ce a shi yana so sai yayi wannan, to mene Imam Malik ya ce? Au fi baiti, ko kuma ya ce a bari in dawo in shiga gida in je in sallah. In shiga gida, kaga har yanzu shari'a bata ba shi daman yayi da wani ba. Ina fata an fahimta. In ya ga hakan ma, Imam Malik ya ce to lam ara bi zalika ba'san, to shikenan in ya ce sai yayi to yayi, shikenan ni ba zan ce komai a kai ba. Ina fata an fahimta. Allah, wannan har a mazhaban Imam Malik sai da aka yi saɓani, mafi yawancin a'immatul Malikiyya sun kaurace ma wannan fatawa na ƙarshen nan na Imam Malik. Dalilin kuwa shine a nan wannan fatawan da ya ce in sallah, inda har ya ce sai yayi, kiyasi aka yi ta akan juma'a. Sallar juma'a ne ce farali ce wajibi. Idan ka rasa ta, ka je masallaci ka rasa ta, za ka dawo ka yi ta menene? Sallan azuhur. Kuma ba a yi yadda ka yi jam'i ba. Kun gane? Ba a yadda ka yi jam'i ba saboda wajibi ne. To ballantana wancan sallan sunna ce, in ta riga ta wuce wanda ya yi ya samu, wanda bai samu ba a ce ya zunubi ba. Don haka babu dalilin da za a zo a ce sai ya rama. Kuma ya rama ta inda Imam Malik ya fara samun saɓani da malamai da hai'a da sifa irin wancan ba zai yi ba. Ina fata an fahimta. Shi ne na Imam Malik yake mana da yaran yukabbiru sab'an fil ula qabla al-qira'a wa khamsan fi thaniya qabla al-qira'a. Shi kenan sai irin yadda liman ne, amma ba sallar idi ba ne sunanta, nafila ce yayi, nafila ce ba sallar idi sunanta ba, kuma ba a ce ya tara wani ba. Ina fata an fahimta. Allah, Imam Nawawi Allah ya kara masa yarda ya ce a'a, mu a inda ishi da Imamu Ahmad kaga inda ba za mu daidaita da Imam Malik ba, da ya ce wai ya kabbara bakwai yayi biyar a raka'a biyu, kenan ya zama kamar sallar idi. Ai ba inda aka ce sunna irin wannan ta wuce a rama ba mu samu ba. Ina ba ta an fahimta. To me kuke gani Imamu Ahmad da Imamu Nawawi suka ce a'a, ya je ya nafila shi, ya je ya nafila raka'a biyu ko raka'a huɗu ya inganta. Allah, mene dalilin mu? Suka ce sanadin mu fatawan sayyidina Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud an tambaye shi mene hukuncin wanda ya je sallar Idi ya rasa ya dawo. Imam Abdullah ibn Mas'ud ya ce idan ya ga zai iya zama a masallacin, a filin masallacin Idi, shi kenan sai ya nafilan shi, ya nafila raka'a huɗu, amma ba ta daga cikin sallar Idi kwata kwata. Idan kuma zai dawo gida ne ma ya ce zai yi, to ya yi ta, amma ya da sunanta nafila ba sallar idi ba. Duk inda idi ce dole sai ta haɗu da kudu ba. Manzo Allah bai taɓa yin ta ba kudu ba. To kaga wannan yana nuna cewa yanda malamai suka tafi ko in wannan mutum ɗaya, amma fadlan anil jama'a kula. Ina fata an fahimta. Wannan shine fatawan sayyidina Abdullah ibn Mas'ud da Imam Ahmad da Imam Nawawi, da yawa daga cikin a'imman musulmi ma a haka sai wannan fatawa. Tunda Imam Malik wa duba ya ce wa innahu in wannan siga tu taqlil ne fa kadan ne kenan, shi ma bi ga ƙarfin ƙarfafa magana inda har ya kasance. Ina ba da an fahimta. To ya kamata mu fahimci Yanda nususin a'imma suke. Shi da Imamu Abu Hanifa shi a mazhaban shi sai ya ce na ba shi zaɓi. Ya rasa sallan idi, ya rasa komi, liman in ji aka ce ga liman ga wannan ya kudu ba ya wannan karanta, ya ce komi ya wuce, kayanka ya kwance. Ya za ka yi? Ya ce to ni a fahimta ta abu biyu, in ma dai ya yi sallah raka'a biyu ko huɗu, ko ya yi a filin shi kadai ya yi sallar nafila amma ba shi sunan shi ba, ko ya dawo gida, in ya dawo gida lokacin shi ya yi ko biyu ko huɗu, don duk lokacin sallar Qur'ani. Ina fatan an fahimta. Wannan shine abin da wannan nasu yake ɗauke da shi da irin fahimtar da magabata na ƙwarai suka kawo, da fatan Allah ya datar da mu alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Nan za mu tsaya, idan da ɗan tambaya ɗaya biyu sai mu yi wannan, amma saboda lura da lokaci za mu ɗan tattauna abin nan sai mu tashi. Malam Mahmud. Amin malam Zaki. Amin saboda lokaci. Sallan idi ya fi kyawu a yi shi salatu lokacin sallan duha. Shi yasa duk ruwayoyi irin wayan Abdullahi bin Abbas ke cewa mukan fita wajen gari ne da Annabi Muhammad, sai a kintaci lokacin da rana take ɗagawa, kaga kamar daidai lokacin da ake sallan duha kenan, irin ƙarfe 9. Wato malamin Imam Malik an tsora ta a gwada da ta sunna ne ƙarfin gaske. Wannan shi ne galiba. Amma ko da mazhaban Shafi'iyya da suka zo suka ce a iya yi bayan sallar subahi, malamai sun musu kara, sun tada kara a kansu. Ko kuma suka ce a'a, a iya yi a masallaci, duk da manzo Allah bai taɓa yi a masallaci, suka ce larura ne. Wato su muta akhiru na ƙarshe suka ce me yasa idan aka samu gari inda babu ganuwa da ya kewaye shi, misali kamar kana Abuja, yanzu a Abuja ka ce mutane su fita ganuwan Abuja, to sai ranar ta kusa faɗawa ma ba a kai ba, ko ba haka ba? To don haka su ne za ka ce sai su ce su fita su samu fili fila. Amma inda ake a kewaye a to wannan sunnan shine a fita a je irin wannan daidai, a fita wajen gari a samu kuma daidai lokacin da rana ke ɗagawa sai a yi ta a wannan lokacin. Lokacin ake kaga lokacin duha ne da shauransu, ya halatta a yi sallar nafila, a yi sallar janaza ma da shauransu. Ina fatan mun fahimta. Waɗannan waɗanda aka ɗauko aka zo ana yin shi ƙarfe 7 ƙarfe wannan, an aro wata mazhaban ne an riga. An aro wata mazhaban ne aka dogara da irin maganganun da malaman mazhaban Imam Shafi'i suka yi da sauransu. Amma galiban hadisan da suke zuwa, yanzu Allah ya yi sallan idi ne a irin yayin da rana ta ɗaga. Ina fatan an fahimta. A Allah ya sa mun dace. Malam. Na. Na. Eh. Na.
Zai iya yin niyya ya sallan masu la'asar a matsayin azahar.
To, mutum ne bai sallan azhur ba.
Sannan kuma akwai kamar da azumi haka, mutum bai samu isha'i ba, sai iske masu tarawih suna yi.
Na.
Shi ma dan zai iya yin niyyar isha'i ya yi masu tarawih.
To, duk tambayar da tana ne, mukan ci amsa wannan. Mutum da ya zo zai sallan azhur sai ya samu masu la'asar za su fara azhur. Shin tun da dai huɗu ne, shi ma huɗu ne, ya iya yin niyya kawai ya bi su? Ai, a haɗa a can? Tun da dai hurhudu ne da hurhudu? Kaga niyyar liman daban, niyyar mamu daban kenan. Sallan liman daban, sallan mamu daban. To wannan sabanin akasin hadisin Annabi Muhammad. Kazo Allah ce innama ju'ila al-imamu li yutamma bihi fala takhtalifu. Kazo Allah ce an sanya liman ne dan ku koyi da shi, kada ku saba masa. Ya za a yi shi yana da azhar kai kana da asar? Shi yana ada'i kai kana qada'i. Shi ko ta ina kun saba bai inganta ba. Mafi rauni ma ga ita ya zo bai samu sallar isha ba sai ya samu za a yi sallar tarawih. Sai ya ce to ai shikenan, duk da haka ne dai bari in bi su wannan. To shi wanda ya bi wanda sallar tarawih sunna, sallar isha faradi ne, kaga tun a nan ma ka samu akasin sunna, ka saba ma koyarwar Annabi Muhammad. Sannan mai tarawihi in ya sallah raka'a biyu cewa yake assalamu alaikum, kai ma in ka ki cewa assalamu alaikum ka ƙara saba ma limamin ɗinka, kaga laifi da kai, ko ba haka ba? Sannan in ya tashi shi kuma wata sabuwar sallar ne fresh, kai kuma naka kana neman wanda za a yi karatu ne a ɓoye, shi kuma zai ƙara yi a bayyane ne. To a ina ka samo sunna kuma a ina ka samo sallah? Manzo Allah ya sallar isha gaba ɗayan su raka'a karatu a bayyane, kuma Fatiha da sura, Fatiha da sura, a ina aka samu wannan? A wannan ne santa ne da Ilimi bai daga cikin abin da manzon Allah ya koyar, kuma ba shari'a ba ne gaskiya. Wannan yana daga cikin ruɗu, ya kamata ne wannan ya kaurace mishi. Allah ya ba mu iko, Allah ya sa mu dace. Malam sai kuma na'am. Ka daga murya Allah za su malam kankana kuma.
Tambaya na shi
Eh.
jingina mutum baya jingina kanshi da wanda ba shi ne mahaifin shi ba. Kamar yadda muke yi don girmamawa haka. Ma'ana misali ɗan
Kanin baba ko wan baba. Eh, ni ma ga nan.
Mutum shi ba yana amfani da shi a makaranta.
Eh.
Shi ya shiga haramci ko?
Ba haramcin komai a ciki alga misali mutum yana da kanin baba ko wan baba, yanzu ne abubuwan yake ta kawar yake ta rabuwa. Mu da in aka ce wane ne babanka, ga mahaifin, sai ka kalli kanin babanka ka ce shi. Mu namu mahaifin ma ce mana yayi shi gargaɗi ne ma. Ce a in an tambaye ku wane ne baban ku, ga baban ku na. Sai ka ku ƙara sa sunan.
Ya ce ka zama annabi Muhammad.
Ni haka ne. Ina fatan an fahimta. Misali idan mutum ya sa sunan wanda wan baban shi a makaranta ko menene, babu komai. Hadisin da yake cewa innakum tatud'auna yawmal qiyamati bi asma'i abaikum, wannan hadisin mu'allaq ne. Akwai matsala a cikin hadisi. Malamai sun maganganu da shi. Kuma ce maka kiranka don an kira ka misali da sunanka ko an kira ka da sunan lakabin ko anguwanku, ba shi ne zai sa a da shi za a kira ka a ranar tashin alkiyama. Allah ya san ka, ya san mahaifanka tun kafin ya samar da mahaifin mahaifinka. To don haka in ya tashi zai kira ka ne da abin da ya fi dacewa.
Da ƙara ma lafiya.
Ba ga rukun sahabban annabi ba da aka zo ana wannan wannan ya kira su, wannan Allah ya ce a ud'uhum li aba'ihim huwa aqsatu inda Allah. In ba fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fi din. In ba ku san iyayen ba to daman ƴan uwan ku ne a addini. Ba dole sai ka binciko. Ina ba ta an fahimta. Babu komi, wannan al'ada ne da tarbiyya irin namu, kuma bai saba ma shari'a ba. Ina fatan an fahimta. In ka sa sunan mahaifinka abu ne mafi kyau, amma in ka sa sunan wanda ba mahaifinka ba abu ne mai kyau. To duk an samu mafi ba a cewa a ƙauna mai kyau shi. Ina fatan an fahimta. Bai karo da shari'a ba. Mubahi ne, ya halatta a iya yi. Na mana sunan. Eh. Gaskiya laƙabin da yake shahara a kan shi kenan, amma nan gaba insha Allah za mu zo kan shi, za mu faɗi rayuwar shi da tarihin shi. To alhamdulillah, ina zuwa bari ɗan malam sani. No.
Mutum ne ana wazifa.
No.
Bai samu istighfari ba, bai samu salatin fati ba.
No.
An shiga la ilaha illallah.
No.
To idan aka kare ya zai rama.
No. Mutum ne ya zo sai ya ga wannan sunan su fiqh tariqa, kamar babban malamin mu al-hafiz Sheikh Muhammad al-Hafiz At-Tijani, babban malami malamin hadisi, yana da littafi sunan shi Qasdus Sabil, ya kawo waɗannan, tana da cikin littafi mai kyan gaske a cikin fiqh tariqa. Idan mutum ya zo sai a ya zama bai samu istighfari ba, bai samu hailala ba, ko bai samu salati ba, sai ya samu ana hailala, sai ya fara ƙirga hailalan daga inda ya fara. Idan ya gama sai ya yi muraja'a, sai ya qaba'in abin da ya wuce shi, shine ya istighfari, sannan ya salati ga Annabi Muhammad, sannan sai ya cika sa adadin wanda yake kan. Ina fata an fahimta. Allah ya samu dace. To alhamdulillah.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Na'am.
Shi akwai lokacin da ya kamata a yi
Na'am. Lai yawa layya, Alhaji yana magana akan yin layya. Shin ko da wani lokaci ne idan mutum yayi abin da za ka fahimta daga cikin khususiyya ta sallar idi, da mutum zai zo zai layya, a je masallacin juma'a ya sallah, za mu shigo babi, za mu zo, ina nan Imam Malik ya kulla babi akan sauraron kutuba. Ka ki saurara, ka dawo da gaggawa ka yanka lokacin da Imam ke kutuba bai riga ya gama ba, layyanka ba ta yi ba a shari'a. Dole in ka ji ana buƙatar saurare, in ka yi sauraron nan sannan ka dawo ya yanka, sannan ya baka izini ne sannan ka je ka yi naka. Ba ko da yaushe ake wannan ba. Amma mafi ingancin layya, abin da aka fi so a shari'a, a yi ta a ranar sallah. Ranar sallah. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hijjatul wada'i a ranar ne. Idan ba ta yi ba, A yi ta gargarin sallah. Shi ma ta gargarin ya zama na ne kafin rana ya ɗaga ya tsau ya nisa, an fi son ka yi ta daga safe zuwa ɗaya lokacin hantsi. In baka samu dama ba, wasu malaman sun yi fatawa a rana na uku, shine ranar hawan daushe misali ko mu a ɗabi'a a al'adar ƙasar Hausa. Amma wasu sun ce a'a, iyaka ranar na biyu ne. Sannan kuma in za ka yi, in kana iyawa ka yanka abinka da kanka, kada ka zauna kawai ka zauna kullum a'a zan je in ɗauko malam wani ne ya zo ya yi yanka. Menene a cikin yanka? Babu wani, bai da wani ɗaura niyya. Me kawai za ka faɗa? Bismillahi wallahu akbar, ka sanya ta kawai ka jawo ka yanka. Shi kenan. Amma kai zauna kai ta wannan, wani lokaci ma ka ga wani na maka guri, eh ni na ma gori, eh ai mu ne gidanmu ne masu yanka musu ragon sallah ga Allah. Za ka yi mace, Allah ya saka malam zaki. In ba za ka iya ba, uwar gida ta yanka, yankan mace ya halatta a shari'a. Ta yanka abin yanka a kaza ne, abin layya ne, ta yanka ma kanta ko ta yanka na mijinta, ya halatta a shari'a. Ana ci, ina ba ta an bayyana. Sahabban da matan sahabbai ɗan ruwaito suna yin matan irin wannan. Ina fata an fahimta. To da Allah mu sauƙaƙe ma kanmu shari'a, ba wani launin bismillahi wallahu akbar. Shi ke nan da gafara. Ba wani ɗaurin niyya ba ne ka tsaya ka yi kai ta wannan waiki kaza. Allah ya ku malam da waiki. Ba wani wai kiran suna sai an kira sunan don haɗa niyyar yankan wani. Babu dalili. Babu dalili. Allah ya san niyyar ka domin menene? Allah yana gaya mana lan yanalu Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu at-taqwa minkum. Ba jinin Allah ke buƙata ba naman ba, abin da Allah yake ne tsoron Allah. Kai a matsayinka na wakili kana zuwa Allah ya san ba naka ba ne na wani ne. Da ka faɗi wannan kayan ka daman ka yi shi ne. Kan kuma ta a musulunci har aikin hajji aka iya yin mawo. Ba kuma menene ba za ka je kai ta wannan ne, ba duk in ka je ɗaura niyya ba ne sai ka ce na ɗauri niyyar aikin hajjin wane da wane ko wajen ka, a kawai za ka je kai ta yin abin ka ne, amma menene niyyar ka Allah ya riga ya sani ya karɓa. Ina ba ta an bayyana. To Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu. Allah Isma'il. Na'am.
Daga yankan liman ne har zuwa faɗawar rana ko akwai?
Yawwa to, okay, daga yankan liman ne ko zuwa fadawar rana, galiban abin da malamai suka fi so, an fi so idan rana ta tashi sai zawali, an fi son a jinkirta shi zuwa gobe. Saboda ana son ne a yi shi daga sanyin safiya zuwa tashin hantsi. Ina fatan an fahimta. Amma misali ka ce za ka yi bayan la'asar, ya yi, amma akwai karhanci ne wajen wasu malaman. Ina fatan an fahimta. An fi son da ka yi shi daga safe zuwa zawwal, da cikin da rana za ta ɗaga sosai haka. Amma in yana mana an kai ma addu'ar la'asar, to a baki zuwa gobe a yi yafi. Ina fatan an fahimta. To Allah ya sa mun dace. Malam Isma'il. Alaikum assalam. No.
Malam ya nuna yanzu za mu iya sayan saniya kenan ko kuma
Eh to, a misali akwai fahimta na malamai da dama, amma wancan abin da ka kawo akan cewa mun yanka mun soke badna da menene kuka faɗa? Eh, a Amur Hudaybiya ko? Yawwa. Shin a iya mu yi group, misali yanzu nan masallaci mu ce mutum bakwai sai abin yanka su yanka a watan nan sai yanka su yanka. Gaskiya akwai mazhabobin da sun inganta haka. Misali kamar mazhaban Imamu Abu Hanifa. Mu mazhaban Imam Malik an yadda kai amma ga iyalanka. Misali yanzu za ka iya siye ka ce na ɗauri aniyan layyana da ni da iyalan gidana sai ka yi. Kamar yadda wani asar duk da ana da maganganu a kan shi, yanzu Allah da ya zo ya yi nashi layyan sai ya ce to wannan layyana na yi ne ga al'umma na ga wanda bai samu ba sai yi. Ina fata an fahimta. Wannan a mazhaban Imam Malik in ya zama na cikin ka iyalinka a iya yi. Amma shin wannan ya fito daga nan, wannan ya fito daga nan, mu haɗu mu haɗa kuɗi mu siya mu yi, to wannan shine ake da saɓani. Amma mazhaban Imam Abu Hanifa sun ɗau wannan fatawan, Za ka gan shi da yawa a cikin littafansu suna ganin babu laifi a iya yin group a siya a yanka, dogaro da irin abin da ya faru a Amul Hudaybiya, na sulhul Hudaybiya, da wasu daga cikin sahabbai suka yi irin wannan. Amma mu a mazhaban mu gaskiya ba wannan, kuma ba na ganin hikima daga ciki yanzu misali mutanen mu mu ɗauko mu ce a'a, mu ma sai mun kawo irin wannan. A'a, shi wannan abin duka duka fa sunna ne. Idan ka ga ya zama na mutum domin ɗauko sunna ka zo ka kawo abin da zai raba kan al'umma, ba a san shi a shari'a. Tunda dai gashi a shari'ar idan mutum na da iyali ne ko ina da wannan, in yayi ba matsala ba. Ina ba ta an fahimta.
Ranar cikin Allah ya ba mutum dama yana da abin yankawa.
Na.
Sai ya zama limami bai riga ya yanka shi ba.
Na.
Saboda kamar dalilai haka da ya sa liman, ko kuma dai liman bai riga ya yanka ba, ni ko na dawo gida.
Eh.
Har na riga liman yanka nawa abin da ya.
Na.
Sai rana ya yi.
To gaskiya a wajen malaman shari'a duk wanda ya riga limami yanka abin yankan shi, to yankan shi lam tujzi uku ba ta isar masa ba layyansa. Sai dai yayi na eh Allah zai ba shi ladan wani abu, amma dai layyansa bai yi irin yadda Annabi Muhammad ya yi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai duk inda abin layyansu suka yi sai da manzon Allah ya yanka ya yi wannan, sannan aka samu izini aka yi wannan. Shi ko koyi da Annabi ya zama dole. Ina fatan an fahimta. Abin da ake gani ya ga kada mu rinka yawan gaggawa a lamarin ibada. Kuma ka tsaya in ba ka in ma ya zama na baka tsaya ka saurari huɗu ba wanda kuskure ne shi ma haka. To ya zama na ka dawo, in ka dawo shikenan sai ka lura da a menene alamar cewa a liman ya yanka nashi ya gama, shine eh haka ba ga nan ana hawan kallon sarki. Ko sai dai ka san ba zai yi a ce ga sarki a nan ba ga liman kuma shi yana can yana yankawa. Sai an ɗauko an yanka sannan sarki ke tasowa ai addu'a ma. Ina fata an fahimta, sannan zai taso yayi wannan. To don haka sai mutum ya lura da irin wannan. Amma dai gaggawa a shari'a ba a so, ina haifar da nadama. Daga kanka ya isa malam awwal insha Allah. Alaikum.
Malam, game da layya ne.
To sai ana dai bana an samu garan samu masu aiki. Allah ya kara ku. Kwarai ko.
Shi ne yake so ka ga hankali game da wasu mutane za ka ga sun sai da kan fatan sai ka ƙara.
A wannan kuskure ne, nan ya fa ibada ne kake ma Allah. Duk abin da ka ɗauka ka ba Allah, ai ba a ɗauka kuma ka ce ka dawo ma kanka da shi. Kai layya ka ce ka ɗauki fatan ka siyar ko ka ɗauki kanka siyar, wannan tafka kuskure ne gaskiya. Ko misali kai ma Allah dabara, ka kira ne mai mene sunan shi mai fiɗa, sai ya ce to in ka gama ɗauki wancan ɗin. A ka ba shi haƙƙin shi, sannan in ya gama alaba shi za ka ba shi sadaka ne sai mishi ɗauki fatan, amma dai da ka kawo mana nan da ya ko? Yawwa, ka ce mishi ɗauki kan da shauran irin wannan. Amma dai ka gama ka ce mishi wai za ka yi dabara, ka ce wai ya ɗauki kan ne a madadin aikin shi, shi ma gaskiya ba daidai ba ne, ba haka shari'a yake so ba. To Allah ya ba mu ikon aikatawa alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.